مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا يا رب العالمين. اللهم أنت العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة. اللهم أعد شيوخنا كلام سالم من غير علم. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا حي يا قيوم يا ذا الإكرام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmed Nuhu Bamalli, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kaduna, 'yan majalisar sarki, hakimai, sauran al'umma, assalamu alaikum.
Minti kaɗan ne.
Ran sarki ya daɗe. A wannan lokaci akwai mai neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya zo tare da rakiyar mai neman muƙamin gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta NNPP, Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, shugaban jam'iyya ta jihar Kaduna, da manyan 'yan siyasa wanda suka zo domin gabatar da gaisuwa ta ban girma da kuma neman albarka. Ran sarki ya daɗe, za mu buƙaci Honorable Dan Fulani zai fito domin ya gabatar da mai martaba da wannan tawaga da take tafe, sannan zai gayyaci mai neman gwamnan jihar Kaduna ko shugaban jam'iyya don su gabatar kafin a kira shi ɗan takarar shugaban ƙasa wanda zai gabatar da jawabi. Don haka, don Allah a saurara, an san Zazzau gida ne na ɗa'a, gida ne na karɓar baƙi, don Allah a saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, don Allah ku saurara, a yi haƙuri, a ji jawabin da za a yi. Mai girma babanmu Sarkin Zazzau, Alhaji Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, shugaban zage-zage, shugaban Kanawa, mai gidan Kanawa, His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano har sau biyu, sanata, ɗan majalisar wakilai, shugaban majalisar wakilai, ministan tsaro, mai wakiltar shugaban ƙasa a Borno, His Excellency Suleiman Usman Hunkuyi, sanata, kwamishina, shugaban ƙaramar hukuma, DG campaign na gwamnoni uku zuwa huɗu da suka shiga Kaduna, kuma gwamnan gobe insha Allah, manyan hakimai, iyayenmu, jama'a, assalamu alaikum. Mai girma babanmu, mun gode da wannan karramawa. Babu abin da za mu yi sai godiya, saboda Zazzau ta yi mana abin da duk ya kamata a yi mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Zan gayyaci wannan babban shugaban ƙasarmu, Allah ya yarda, domin ya gabatar da bayaninsa domin mu ci gaba da wannan program, saboda ganin lokaci ya riga ya tafi. Martaba Sarkin Zazzau.
Allah a saurara, a saurara. أعوذ Kwankwasiya. To, 'yan Kwankwasiya masu daraja, kowa ija bakinsa ya shiru. Kowa ija bakinsa ya shiru ya saurara, ko kuma sai ya yi magana ya fita. Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli CFR da duka hakimai da sauran shugabanni da suke wannan guri, salamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah. Mu gode wa mai martaba sarki, wanda muna sane da cewa yana da abubuwa da yawa da zai yau, amma ya tsaya domin ya karɓe mu da kansa. Wannan ya nuna inda mai martaba yake girmama dimokuraɗiyya kuma yake girmama wannan jam'iyya tamu ta NNPP, musamman shugabanni da duka magoya bayan. Saboda haka madadinmu muna yi wa mai martaba sarki godiya. Kuma mai martaba, da na so mayarwa da Profesa Ɗan Fulani martani, amma ba zan ce komai ba, tunda sarkinmu, Sarkin Kano Sunusi na biyu ya kawo mu nan, zan gaya masa shi ya ba da amsa da kansa. Mai martaba sarki, wannan ziyara ziyara ce ta musamman. Duk da mun zo Zaria, mun zaga Zazzau kusan ko'ina, amma sai muka ga wannan ziyara ba za ta zama ta cika ziyara ba sai mun zo wannan fada mun yi gaisuwar bankwana.
Haka yake, da gaske ne.
Muna sane da irin alaƙa da take tsakanin Zazzau da Kano, ɓangaren sarakuna, ɓangaren malamai, ɓangaren 'yan kasuwa, ɓangaren 'yan siyasa, da duka sassa da mutum zai iya tunawa da Zazzau da Kano guri ɗaya ne. Duk da yake yanzu Kano ta ɗan wuce gaba, don muna da labarin waɗansu da suka tafi Saudi Arabia su je su yi ibada, da sai suka je suka ga irin yanayin Kano da wutar da take ciki da gine-ginen da aka yi da sauran tsare-tsare, sai muka ji an sauke kaya, an yi wanka, an kama aiki. NNPP. To, saurara. Wannan ziyara ziyara ce wacce muka zo domin mu sanar da kai wasu daga cikin irin tsare-tsaren wannan jam'iyya da al'ummar Najeriya, musamman sarakuna.
Allah ya kara mana haƙuri.
Shi ne muka zo, duk da mun zaga ƙasar nan, a ƙafa muke tafiya, a mota muke tafiya. Mu ba 'yan saman jannati ba ne. Mu mu a ƙasa muke tafiya domin mu ga hanyoyin Najeriya, domin mu ga mutanen Najeriya, daga ciki har da sarakuna, mu saurare su, mu ji irin abubuwan da yake damun su, mu ko mu gaya musu irin abubuwan da muke so za mu.
Haka yake, shugaban.
Muna zaton tun da ake Najeriya babu wani takarar shugaban ƙasa da ya zaga Najeriya kamar Rabi'u Kwankwaso. Kuma duka 'yan takarar Najeriya babu wanda ya yi ƙuduri, ya yi littafi wanda ya haɗa matsalolin Najeriya da maganinsu kamar yadda muka yi a jam'iyyar NN. Wannan littafi, in Allah ya za mu ba mai martaba domin a duba kuma a sanar da wanda ya dace. Duk da muna da shi a cikin website namu na jam'iyyar NNPP, ga masu sha'awa za su iya downloading Domin su karanta su gani. Mai martaba, wannan jama'iyya tun da aka yi Najeriya babu waɗansu mutane a ɗan lokaci ƙanƙane da suka ɗauki jama'iyya ta yi ƙarfi ta zagaya kamar wannan jama'iyya ta. Ko wannan ballagazar jama'iyyar da muka bari, APC ke, ko ita mu ne muka yi haɗa ta. A saurara matasa, a saurara. Wannan jama'iyya tun daga PDP da mu aka kafa ta, yayin da aka kafa wannan jama'iyya da kyakkyawan niyya, amma mu kori soja. Muka kori soja 1999 na zama gwamna a Kano, muka gane 'yan jari hujja sun yawa a ciki. Wannan 'yan jari hujja da wasu dalilai suka sa ma na faɗi zaɓen shekara ta 2003. Wannan abubuwa ne waɗanda muka koya akan aiki. Bayan wannan muna cikin tafiya har Allah ya sa na dawo jihar Kano na sake zama gwamna. Ba mu samu nutsuwa ba a cikin wannan jam'iyya ta PDP. A ƙarshe shi ne muka fito da gina wannan jam'iyya ta APC. Ko muka fara kafa ta, mu ne muka yi mata aiki. Ni ne ma aka ba jihar Kaduna da jihar Jigawa a matsayina na jihar Kano. Mu muka shirya komai tun daga farko har aka zaɓe aka gama. Amma mai martaba, abin takaici, ita kanta wannan jama'iyya da muke ganin za ta ceto ƙasar nan daga irin masifu da muke ciki, sai ya kasance waɗansu ba suna ganin gara wancan lalatacciyar da wannan yanzu da ake ciki. Mun kai magana da su, za su ce buhun shinkafa da nawa ne, yanzu nawa ne? Dala nawa ce, yanzu nawa ce? Za su tambaye ka abubuwa ga su nan, komai ya taɓarɓare. Wannan shi ne ya sa muka ga ya dace mu kafa wata jam'iyya. Kuma wannan dama aikinmu ne a matsayin mu na 'yan siyasa, ba aikin sarakuna ba ne, ba aikin 'yan kasuwa ba ne, ba aikin ma'aikatan gwamnati ba. Wannan ƙasa domin ceto ta muka ɗauko wannan jam'iyya, wacce kuma Allah ya taimake mu shekara da shekaru muke hidima a wannan ƙasa a ɓangaren siyasa da sauran a ɓangarori na rayuwa. Allah ya taimake mu, a cikin wata kaɗan muka yi rijistar mutane miliyoyi muka kai wa INEC. A cikin wata kaɗan muka sa structure tun daga ward har ƙasa. A cikin lokaci kaɗan muka zaɓi 'yan takara nagartattu, sanannu, ƙwarara, kuma waɗanda ba su ɓata hannunsu ba, mutane wanda suke kuma masu daraja. Ɗaya daga ciki shi ne ɗan takararmu na gwamna. Dama dai sananne ne a wurin mai martaba, kuma sananne ne a wurin hakimai, kuma sananne ne a gurin talakawa da suke wannan jiha, domin ya yi gwagwarmaya tun 1999 tare muke yi, muna Kano, shi kuma yana nan Kaduna, muna ci gaba da aiki da shi. Saboda haka Sanata Suleiman Usman Hunkuyi shi ne ɗan takararmu na gwamna. Akwai sanatoci guda uku, akwai 'yan House of Reps da Senate da State Assembly. A wannan ƙasa a yau mu ne muke da 'yan takara da suka fi kowanne yawa, suka fi kowanne quality. Yau ɗin nan muna da gwamna da zai takara 28 cikin 28. Muna da sanata 108 a cikin 109. Ɗayan ma muna kotu da INEC. Muna da House of Reps, muna da State Assembly ko. Babban abin sha'awa ma shine mu ne muka fara kai agents ɗinmu 100% mutum sama da 176,000 wanda muka kai INEC, kuma kowace akwati muna da wakili a wannan guri inda akwati yake. Saboda haka wannan jama'iyya ta karɓa a Najeriya, musamman a nan arewa. Ko babban abin sha'awa shine tun kafin ma mu zo mu nemi arziki a wurin shugabanni,
Na goya mana baya. Tuni dama su ma sun sani, sun yi gaba, talakawa sun yi gaba, matasa, mata sun yi gaba a goyon bayan wannan jam'iyya tamu ta NNPP a wannan jiha. Kuma na tabbata idan da ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan masarauta, to ko shakka babu, na tabbata mutanen Kano za su yi kara. Saboda haka ba shi Allah ya kawo mu, kowanne ne babba, kowanne ne babba. Mai martaba, in kun zauna sai ku shawara, amma dai mai martaba, muna da tsare-tsare a cikin kundin. Na farko wanda ya shafi tsaro, wanda shi ne damuwar kowa. Yanzu an waye gari daga nan Zariyar nan kafin ka je Abuja, ko shakka babu mafiya yawan mutane sai sun yi alwala kuma sun yi rakawoyi domin ya kasance an je lafiya, domin kowa ya sa abin da ke faruwa. Sau da yawa na saurari mai martaba sarki, na je na nuna ɓacin ransa, musamman sanda aka kawo wargi a wannan sashi na wannan masarauta, wanda kuma dama haka mai sarauta mai daraja ya kamata. Na so in tabbatar da cewar mun ɗauki mataki a Kano. Shi ne ya sa Kano har yanzu ɗin nan zai wahala wani mai ta'adi ya ce zai shiga cikin sauƙi. Tun lokacin Boko Haram muka ɗauki mataki don mun ga suna so su mai da Kano kamar wata base. Duka ba aka tsintsince su, aka sa su gurin da ya kamata domin jama'a su zauna lafiya. Ko muka sai injina na zamani, muka haɗa kan soja da ɗan sanda da SSS da civil defense, har da ma irin su custom da immigration, wanda a yau ɗin nan muna da lambobi a Kano, ko daga nan kan buga ta ba yadda za a yi ta tsinke ba ɗauka ba. Control room ɗin muke, kuma mintuna kaɗan ne duk inda aka yi kuka za a je a kai ɗauki. Saboda haka irin wannan tsari muka inganta a ƙasa, wanda in Allah ya yarda za mu ninka yawan sojan Najeriya gida uku. 'Yan sandan Najeriya za mu ninka su gida uku. Matasa da kuke tafi, na san so kuke za ku shiga soja, to za ku shiga, ku kwanta da hankali. Saboda haka za mu ba su training, za mu ba su kayan aiki, za mu ba su haƙƙinsu, kuma Allah ya yarda Najeriya kowace square meter mutanen Najeriya za su karɓi ƙasarsu a gurin mutane waɗanda ba gaira babu dalili suke yin fitintunu a wannan ƙasa. Bayan wannan, mun yi tsari na musamman na kwamiti a Kano, muna cewa da shi kwamitin ɗa'a. Za mu yi shi a Najeriya, za mu yi shi a kowace ward. Ward ɗinmu 8,809, ward ɗin kansila, za mu yi kwamiti wanda muka yi shekara 8 muna amfani da shi a jihar. Wannan kwamiti shi ke ci da yara a makaranta, shi ke ba da yara uniform sau biyu a shekara, shi yake ba mu bayanai na tsaro, shi yake yin abubuwa na gyare-gyaren makarantu, shi yake yin auren zawarawa, shi yake yin ba da taimako ga mutane suke neman taimako, wanda wannan ya sa mutanen da suke wannan kwamiti sun ba wanda suke riƙe da mukamai na gwamnati a jihar Kano. Wannan su zamu a cikin wannan kwamiti. Number one sarki ne a Kano, muna cewa da shi dagaci. Sai kuma ciyaman na party ɗinmu da ciyaman da wata party wacce take mai ƙarfi, domin ba siyasa ba ne, aiki ba. Daga ciki akwai liman, wasu gurin fasto. Daga ciki akwai wakilin mata, akwai wakilin matasa, akwai wakilin mutane wanda suke da buƙata ta musamman da sauransu da sauransu. Wannan kwamiti mun yi shi a ward, local government, state da kuma ƙasa ga baki ɗaya, a ƙarƙashin president na CAN da kuma sultan, wanda duk wannan ƙoƙari muke a kowane mataki mu shigo da mai sarauta yadda yake za a ba su dama yadda ya kamata su ba da gudunmawa, wato iya abin da za su ba.
Kuma mun san za su iya da yawa. Wannan kwamiti, gwamnatin tarayya ce za ta rinka funding ɗinsa, tana ba su kamar yadda muka yi a Kano. Mu ne za mu aika musu kuɗi ta hanyar budget domin tabbatar da cewar su ma sun yi irin abin da muka yi a Kano na gyara makarantu, ciyar da yara da sauran abubuwa wanda muka yi a jihar Kano, kuma muka yi nasara. Wanda muka ciyar 1999, yau ɗin nan manya-manyan mutane ne, suna nan sun yi ƙungiyoyi da yara miliyoyi a ciki, wanda suka yi alkawarin za su taimaka mana domin suna so yara ƙannensu da 'ya'yansu su ma su amfana da abin da suka amfana da shi a jihar Kano. Wannan kwamiti zai ba mu shawara da bayanai irin na tsaro wanda ke za a yi aiki a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Haka ilimi shine na uku wanda nake so magana a kai. Ilimi dama shine tambarin kowa ya san aikinmu, ya san ilimi shine a gaba. Mun yi tsari za mu gina azuzuwa 500,000 a shekara. Yaranmu, muna da yara miliyan 20 waɗanda yau ba sa zuwa makaranta, fiye da miliyan 20. Waɗannan yara so muke tun mu kai su makaranta. Mun yi irin wannan a Kano, mun yi azuzuwa, mun sa furniture, mun sa littattafai, mun sa ɗan malamai dubbai. A lokacin mu, mai martaba na tabbata ya san babu wani yaro da mu kora shi ya shiga cikin aji. Ya zama ma a makarantar firamare, headmaster a nasa da yake ɗaukar yara saboda suna zuwa cin abinci, ana ba su uniform, wanda ya kasance har doka muka tana nan kuma na hana yara irin barace-barace ga su muna gani da koko a kan hanya a ƙasa wacce take da mutane masu daraja a siyasa irin ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wacce ƙasa muna da masu sarauta irin su mai martaba Sarkin Zazzau da abokinsa da sauran mutane. A irin wannan ƙasa da muke da manya-manyan masu kuɗi wanda ake gana a Afirka ɗin nan masu suka fi kowa kuɗi, ba mu da dalilin da yaran mu za su suna bara. Aikin mu ne mu zo mu haɗa kai mu wa kanmu gata. Idan ba a yi wa kai gata ba, za mu ci gaba da samun matsala a arewa. Arewa tana cikin yanayi na tausayi. Yunwa hedikwata arewa, talauci hedikwata arewa, ciwace-ciwace hedikwata arewa, shaye-shayen ƙwaya hedikwatarsa arewa, hedikwatar masu kawowa daga wajen ɗan aware su suke kawo mana irin wannan ƙwaya a cikin wannan. Dole sai mun ɗauki mataki, kuma masu sarauta suna da rawa da za su taka babba ta tabbatar da waɗannan 'ya'yan namu sun samu makaranta, an hana su shan ƙwaya, an samu su aikin yi, sun yi abubuwa wanda za su yi alfahari da kansu, su yi alfahari da mu gaba. Da martaba, wannan yara miliyan 20, in Allah da cikin shekara 4 za mu musu azuzuwa, mu saka su, mu ɗaukar musu malamai, mu sai musu littafi, mu ɗauki yara. Kuma duk tsare-tsaren da muke a Kano, mun gane 'ya'yan talakawa ba sa iya biyan kuɗin fom irin su WAEC, irin su NECO, irin su JAMB. A Kano kyauta ne. In Allah da aka rantsar da mu, a Najeriya ma duk wannan fom JAMB ba wani iyaye da su. Sauran aikace-aikace na ƙasa, hanyoyi, dama hanyoyi, hanyar mota, ba na jin da wani direba a Najeriya da ya fi Rabiu Kwankwaso sanin yanayin hanyoyin Najeriya, domin ni ba yadda ban shiga ba. Direba ku sai a ce daga Kano yake zuwa Abuja ko daga Abuja yake zuwa Katsina. Ni ko na karaɗe a cikin ƙasa da shekara ɗaya ɗin nan, ba inda ban shiga ba. Local government yanzu na doshi 500 wa'anda na ziyarta a wannan ƙasa. Saboda haka za mu gyara hanyoyinmu, ruwan sha za mu inganta da sauransu. Da yawa muna magana a talabijin sai su ce wai na za ka samu kuɗi? Ranka ya daɗe, akwai kuɗi a ƙasa, akwai kuɗi, sake ne yawa, barayi sun yawa, shugabanni sun yi sake.
Ko dai su suke kwashewa, ko kuma sun ƙyale mutane na kusa da su da na nesa ma irinsu suna ɗiban kayan jama'a. Ranka dai, duk aikin da muka yi a jihar Kano shekara 8, Rabiu Kwankwaso bai taɓa ciwo bashi na naira. Saboda akwai kuɗin. Abin da za ka yi na farko, kai kar ka ɗiba. In kana ɗiba, to wani sai ya ɗiba. In ka bakanta masa, ya ce a irin wancan ne da aka yi, wancan ma da aka ɗiba. Dole shugaba sai ya tsaya ya yi abin da ya kamata. A nan mai martaba yana sanar da cewa muna fitar da gangan mai 2,100,000. Yanzu ba ma iya yin rabi, duka an kwashi. Duk da kingimin nan da muke ji, irin su Birnin Gwari, irin su Zamfara nan, irin su Katsina, duk dukiyar al'umma ce ake kwashe. In an haska da gilashi an gano gwal a ƙarƙashin gidanku, da daddare sai a zo a fatattake ku, a ƙona garin ku gudu, a je a ɗiba bitar man. Wannan dole sai mun tsayar da shi. Ba yadda za mu ƙyale waɗansu suna zuwa suna kwashe kayanmu, kuma sai mu koma garin su mu ciwo bashi. Dole sai mun ɗauki mataki, kuma ɗaukar matakin nan shine ma zaman ƙasar lafiya. Ba yadda za a ce mutanenmu suna nan, wasu an kashe su, wasu suna nan a hannun mutane, wasu suna nan suna IDP a makaranta, sun hana karatu, su kansu ba za su je gona ba, wasu ma sun biya kuɗi. Ka je a ƙasa da shugaban ƙasa kamar da in ce wani ba ƙauye ce wai sai an biya shi kuɗi za a je a yi. Ni da na minista na tsaro, abin yana bani kunya, yana bani mamaki. Ban taɓa zaton a lokacin ina da rai da ƙarfi na zai kasance wai a wannan ƙasar waɗansu suna bayan dutse, an san inda suke, an san su, an san iyayensu, amma jami'an tsaro ba su je su ƙalubalance su. Kuma wannan rashin ƙalubalanta, sai su fito yau su kama mutane a gurin, gobe su fito su sake kama mutane a gurin. Mutumin da ya zo da kafa da babur, ai ba cana yake ba. Wanda bai zai zo guri da babur, kai ka san duk in ka bi shi hanyar ƙauyensu, ina na a bayan wata ruga. Duk wannan abubuwa sai kai mamaki, ina sojan Najeriya? Lokacinmu commander in chief akwai abin da yake shiga. Lokacinmu minister of defense wani abin aikin a teburin sa ke karewa, sai dai a can babban bayani. Wani abin ma service chiefs su ne za su ji wargi su je su yi maganin wargin, sai dai mu ma mu ji labari mu ce very good, abu ya yi kyau, shi ke. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata ƙasa, ko ba za ka ci da mutum ka bashi wani abu, to ya zauna lafiya mana, ya je yi noman mana. Mai noman Najeriya, manomi ne yake samu abin gwamnati? Bafulatani mai kiwo da sauran makiwata me suke samu? Ba wutar lantarki, ba ruwan sha, babu makaranta, titi ma sai dai su tsallaka. Duk wannan abubuwa ne wanda suke lokacin canji ya zo. Duk wani wanda yake talaka, wanda kai ko sarakin ba ko masu arziki, duk da mun ga ba a kama saraki ba a ƙasar nan. An kama saraki a arewa nan, an kama masu kuɗi, an kama malamai wanda muke zuwa su yi mana addu'a kar a kama mu, su ma an kama su. Wannan ba abin da ba ba, duka mun gani a wannan ƙasar tamu. Duka NNPP matasa, aikin ku ne. Dama mun gaya wa musamman mai martaba, ina so in jajanta wa wannan masarauta saboda tsarin da aka shigo na kuɗin nan. Kafin kawo kuɗin nan, NBS sun gaya mana mutum miliyan 133 shine yake cikin talauci. Amma daga lokacin da aka so karɓar kuɗin mutane ana sakayewa, Allah kaɗai ya san wanda ya tsiya ce. Me ya tsiya? Tsiya kana da kuɗi a wani gari, amma ba za ka yi ɗaukar kokobo ba. Me ya raba ka da mara kokobo ko ina? Abin da ya kuke. Saboda haka mun gaya gwamnatin tarayya ko dai su canja tun farko kansu. Suka ce no going back. Aka zo suka ji, muka ce soke su ɗaga lokaci, suka ce sun ƙara kwana 10, muka ce bai isa ba. To yanzu mu matsayin mu a NNPP shi ne ran da aka rantsar da mu, duk wani mai kuɗi na halal ya tafi ya je kai banki mafi kusa da shi.
Yanzu muna tun da muka shigo Zazzau kuma jiya mun shiga Kogi, shekaran jiya muna Benue, kafin wannan rana muna Taraba da sauransu. Duk inda ka je, kamar da na gani a wajen a hanyar nan, mutane sun cika banki, sai ka ce kyauta ake ba da kuɗin mutum da kuɗin sai ya yi layi zai karɓa. Wannan abin takaici ne, kuma aka zo aka sa shi a kusa da zaɓe. To gaskiya da ranmu ya tashi, hankalinmu ya tashi da ganin yadda shugaban ƙasa ya kawo wannan tsari mara kyau kuma kusa da zaɓe. Mun so ba damuwa, amma abin sha'awa shi ne tun da muka ji 'yan tsintsiya suna tsewa tsewa, to mun gani shi wani gwamna nan ba nisa makwata da Kaduna nan, kun san shi, wanda muka ci zaɓe aka ƙwace aka bashi, muka yi haƙuri muka bawa Allah. To ka san in ka ji ana faɗa tsakanin ɓarawo da ɓarawo, ƙarshen da sai ka ga an zara wuƙa ma ana neman a samu wanda suka sata. Gashi yau kuna ji gwamna har cewa yake yi babban namu wai Habu na Habu. Matasa, ba ku san Habu na Habu. In ba ku sani ba, ku je ku yi Google, ku sa Shata, ku sa Habu na Habu. To mu mun san wannan sharri ne, domin shi wannan shugaban ƙasar za ka gaya man laifi, mu mun san laifukansa, shi sa ma muka bar masa jama'iyyar tasa. Amma ka ce da shi Habu na Habu, wannan sharri gaskiya, wannan sharri ne a siyasa, kuma ya kamata mutum zai faɗa ya faɗi laifi, ya faɗi na gaskiya. Saboda haka muna fatan mai girma shugaban ƙasa zai haƙuri, domin mu ɗan opposition ne. Mu da ake zaton za mu ce mutum shi ne na hagu na hagu, mu ba za mu faɗa ba, sai mu shiru inda wani laifin da za mu faɗa kamar na canja kuɗin nan. Amma alhamdulillah da ke daɗe mu da ma magoya bayan mu ka gansu wasu daga ciki yan kaɗan ne suka da ba yan kuɗi ba ne su, waɗannan yan aƙida ne su, waɗannan NNPP. Waɗannan matasa da ka gani ba suna bin mu don kuɗi ba ne, abu ɗaya ne suke bin mu ranka ne, abu ɗaya ne tak. Dukkaninsu sun yarda idan Rabi'u Kwankwaso ya samu ko Uhunku ya samu, su ma za su samu. Shi kenan, suna nan a Kano. Iyakacin sanin ka da mu, iyakacin biyayya da bi kenan. Saboda haka siyasar ba ta kuɗi ba ce, wataƙila ba dan an tsotse kuɗin ba, su ne za su rinka sayan ƙuri'a, mu ko muna zura ido muna ganin ikon Allah, domin dama sun sa mutane a talauci. Amma yanzu tun da shugaban ƙasa ya ce za a yi zaɓe ba sayan ƙuri'a, to mun yadda za mu ba da goyon baya, duk da ni ba zan shiga ko'ina ba, ana yi a Zazzau ku ne. Abin da mu a party muka yarda shine duk mutumin da ya tafi ya kawo kuɗi zai sai ƙuri'a, ku kwantar da hankalin ku matasa, cikin sauƙi ku karɓa kuɗin. Idan ku saurara mana, idan kuna da buƙatar kuɗi a lokacin, idan kuma ku yi sinke, idan kuma ba ku da buƙata, ku nemi ɗan sanda ku ba su su kai wa Buhari, domin shi ne ya hana kuma ya mana daidai. Haka muke so. In Allah ya yarda, talaka wannan karan sai ya zaɓi wanda yake so ya zaɓi. In Allah ya yarda, wannan karan sai mutane masu ƙaunar al'umma sun zo sun yi shugabanci a ƙasar. In Allah ya yarda, mutane wanda za su iya, masu capacity, wanda za su iya aiki, domin kuma yana son gwamna, yana son shugaban ƙasa, ana ta tafi, ana ta yawo, ana kamfen, sai an ba mutum kuma sai ka nemi shi ka rasa, sai an ba mutum ya lankwashe, ka fito yana shi ana wayo Allah ya kan kawo magani ba za haka. Mutane ana kashe su, ba su san abin da suka yi ba, ba su san laifin da suka yi wani ba, haka kullum su san wanda kuma laifin da suka yi wa masu san wanda ya kamata su kare su. Wannan abubuwa da ke daɗe muna cikin wani yanayi a matsayinka na mai al'umma ko mai kunne dubu a wannan masarauta da waje. Duk abin da yake faruwa, mai martaba ya sani. Saboda haka muke fatan Za a yi mutane mai sarauta tun da an sa amawali ba ma sa rai mu ji magana da baki. Amma irin da kwagiri da fulla haka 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 da an gane nunawa, an gane ko ba gane ba? Ai an gane. Saboda haka sai kaga abu ya tafi sosai, an kawo tsari wanda zai taimake mu ƙasa ta zauna lafiya. Amma idan aka yi kuskure, Allah ya sauwaƙe, aka zaɓi mutanen da ba za su iya da yawa. Abokanmu ga su nan, shekaru sun ja, lalura ta shiga, zuciya tana tsaye, amma ba za a iya. In ka gana tattara mutum kamar kayan wanki, ana so a hau da shi matattakala, akwai matsala ko ba matsala? Kada akwai matsala, shi ma taimako ke ne. Haka kuma masu son sai da kayan ƙasa, kayan ƙasar nan na kowa ne, ba wanda zai zo ya ce zai sayar mana da irin su NNPC ɗin nan, ba wanda zai zo. Kuma aka yi wasa, gidajen ku ba ya san, amma na san dai fada dai ta gagara, ba wanda ya sai so. Ko dai nasifar mutum ba za mu yadda sai da fada a wannan ƙasar ba. Saboda haka za ka yi siyasa, ka yi siyasa, amma ka ce ɗan kasuwa ne kai, to ka shiga matsala, domin kayan mutane za a kwashe. In ka ce kai mai sarauta ne, duk sarautar ka za ka zo wannan fadar, a ina za ka zauna? A ina za ka je ka zauna? Shi sa Rabi'u Kwankwaso baya karɓar sarauta, duk da ɗan sarauta ne. Sai na ce kuka biyo ni a guje, yara an cire hula ta zan a guje na tafiya ta. Amma in na sa wani abu a kai da kuka biyo ni ba, ko kuma an ce shegun wanda ba sa sa abin da muke faɗa suka biyo ba ba nan haka ne ba ta taso. Wannan shi ya sa wannan kan baya rawani. Rabi'u Kwankwaso ko ba malami ba ne, yaushe zai zauna in tilawa? Ai ba zai iya ba. In na ce zan tilawa, duk wannan malaman na ce malami ne ne, in na je gurin su ba sai na je na ɗau karatu ba. To ai kowa ya riƙe nasa. Masu sarauta ranku ne, malamai an gafarta malam, sai a muku masu kuɗi a ta tara kuɗi, mun kuma bi Kwankwaso mu ta tara jama'a. Wannan jama'a su ne ranar zaɓe muke sa in Allah ya yarda waɗannan matasan da muka ɗoro maka samfur, ranka ne, kana jin irin maganganun su ma, in ba dan da zan yi musu kirari da ƙarshen ta sai ka ji mai wannan a nisan duniya. A nan nake son tsaya in gode wa dukkanin shugabanni da suke wannan guri, da fatan Allah ya ba mu sa'a. Akwai wannan littafi da zan ba da martaba sarki domin a duba shi, a sanar da jama'a irin abubuwan da suke ciki.
An saurari jawabi daga bakin mai neman shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A yanzu za a saurari sanya albarka da godiya daga bakin mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmed Bamalli, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kaduna. Ran sarki
Kawo ma masarautar mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan majalisa da hakimai da kuma manyan bakinmu da suka zo nan a ƙarƙashin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma ɗan takarar gwamnanmu na jihar Kaduna a wannan jam'iyya, Sanata Usman Kogi, sannan kuma ga Wasu manya daga cikin jam'iyyar, Injiniya Buba Galadima da sauran manya-manyan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ɗauki wannan dama mu yi godiya ƙwarai da gaske ga ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon gwamna na jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da ya samu dama ya taho ya ziyarce mu a yau. Alal hakika, kamar yadda ya faɗa, yau ya kamata muna Kaduna ne wurin taro wanda ke za a yi, ba da aka ce za su taho da daddare muka samu labari, sai muka ce to a wancan taron a wakilce mu, bari mu tsaya mu karɓe ku.
Ƙara kare mana kai.
To muna ma Allah godiya inda ya kawo su, ya kawo ku gaba ɗaya lafiya nan Zaria, nan fada. Kuma muna addu'a Allah ya maishe ku gida lafiya. Kuma kamar yadda muke faɗa ma duk wanda suka zo batun maganan harkar neman ƙuri'u da neman siyasa, to kamar yadda aka sani, Allah shi ke ba da mulki, kuma yana bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. To muna da yaƙini cewa Allah ya riga ya gama abin da zai yi a cikin wannan lokaci. Amma ɗaya daga cikin abin da muke kira ga dukkan al'ummarmu shine mutane su yi ƙoƙari kowa ya zaɓi wanda yake so, amma wanda zai muku adalci, wanda zai kalli al'amuranku. Saboda haka muna addu'a Allah ya mana zaɓi ƙwarai, saboda a cikin lokutan nan 'yan shekaru da muke da su ba masu yawa ba, mun ga abubuwa mu ma daban-daban daban. To wanda kuma suka girme muna da wanda suka haife mu ma, su ma yanzu sun ga abubuwan da masu ban mamaki a duniya irin ta yau. To don haka yanzu mutanenmu muna kira gare su a buɗe ido a yi zaɓe wanda za su gina ƙasa, ba wanda za su watsa ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya shiga cikin al'amarin, ya mana zaɓi mafi alheri. Wani lokaci za mu so wayansu abubuwa a zuciyarmu, amma ya kasance ba su ne masu alheri ba. To shi kuma nau'i na roƙon Allah, irin ba ka roƙon Allah ka ce dole ya maka abin da kake so, amma abin da ya fi alheri Allah ya tabbatar, abin da kuma babu alheri muna addu'a Allah ya musanya shi da abin da ya fi alheri. Kuma Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasarmu. Kuma a cikin abubuwan da zan yi picking a cikin maganan da aka yi shine batun maganan zaman lafiya. Abin da yake damun kusan duk ɗan arewacin ƙasar nan, ɗan Najeriya ma gaba ɗaya, yanzu shine yadda za a samu dawwammamen zaman lafiya, musamman a nan Northwest nan, wanda yake kullum mutane suna kwana ne da ido ɗaya buɗe, ido ɗaya a rufe, saboda abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu nan. To muna addu'a Allah ya kawo mana lokaci za mu iya bacci ba tare da muna cikin fargaba ba. Yanzu kamar yanzu hanyar Abuja kusan ya faskara. Duk wani wanda yake da hali, wanda yake zai iya tahowa a jirgin sama, zai taho a jirgi ne ya sauka Kaduna, sannan ya ƙarasa inda za shi. Kuma mu nan saboda muna tsakiya ne, tsakiyar Najeriya muke. Daga nan lardin Zazzau za ka tafi Kebbi State, ka je Sokoto, ka je Zamfara, ka je Kano, ka je Jigawa, ka je Katsina, Har Niger Republic. To kuma ka buga ta nan za ka tafi Jos, za ka tafi Bauchi, duka North East ma ta nan wurin. To muna tsakiya ne, shi yasa duk abubuwan da yake faruwa a kowane jiha mu muna samun effect, muna feeling abin da yake faruwa a wuraren. Don haka mu kullum muna addu'a Allah ya mana lidifi, mu samu mutane wanda yake jajirtattu wanda za su shugabance mu, ma abubuwa da aka yi magana mu samu maslaha a ciki. Muna fatan alheri, kuma yadda aka zo lafiya, Allah ya koma gida lafiya. Kuma mun tabbatar da sai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa, ya zo birni kuma ya
Saurara.
Ya zo birni kuma ya ga amfanin zuwa birni. Dama duk wanda ya zo Zaria, Allah mutum ya zo a mishi karamci ko kuma ya ɗauki ilimi, ya Allah na boko ko ko na Muhammadiyya. Tabbatar da sanata kuma ɗan takarar gwamnanmu, mun san ya mishi wannan karamcin. Kuma duk irin wanda mutanen makwabtanmu wanda duk suka shigo ƙasar Zazzau tun daga Faki sukan ji kamar sun yi hajji da umra ne.